Sannan kuma mafi akasari shi wannan salati yana da wani abu sosai da sosai. Kwanaki mun so mu taɓa sati da ya wuce ko?
Na'am.
Mun so mu taɓa wannan salati abin da yake faruwa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Yau kuma za mu zo mu ɗan dogara kaɗan mu bashi haka. Saboda ko da wani lokaci mu rinka ɗan taɓawa saboda kan laƙanin ya mutane yawa. Yau ba mu son kowane ya mai yawa ya rasa yadda zai dahi, ko ba haka ba? Yau in kuma mutum ya rasa yadda zai dahi, za a ce mun yi ɓanna.
Allah ya gafarta malam.
To mu ne ba ɓanna?
Ba ɓanna, ai rahama ce.
To yanzu ya za a ce mu gudanar ruwa ce tana tafiya kaɗan kaɗan domin kowanne ya san yadda zai tsallaka rafin nan.
Gaskiya. To duk wanda ya
Ka zo kawo kirafi gaba ɗaya gudana ta zo ta koma babba, hanya ba a wuce ba, an yi mai ɓanna aka yi. Ka je an kira ka gyaran ɗaki yana ɗiga, sai ka je wajen gyaran nan gaba ɗaya kaɗan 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 domin ka toshe gun nan, sai ka zo ka ɓargaje gun nan gaba ɗaya, ko ai ya riga ya tashi. To ai hakan abun yake.
Allah ya gafarta.
To Allah ya rufa asiri.
Allahumma.
Wannan salati kwanaki mun taɓa salatin nan, mun zo kan salatin nan ba mu zo wajen sha ba. Haka ne ko?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To sai ka sama, a samu allo ko?
Na'am.
In aka samu allo wanda yake son ya samu wani tsari, tsari in dai tsari ne, ka rubuta shi ƙafa 41, ka samu yasin ƙafa 3, ka na jiyo?
Na'am.
Ka samu tabara ƙafa 3, sai ka rubuta iya su wa'innan kaɗai.
Na'am.
In ka wanke sai ka zo ka samu ruwa mai kyau kamar wanda zai galan guda kenan, sai ka zuba, ka je ka samu garin gamji sassaƙe, ka sako gamji sassaƙe ɗaya, ko ka je ka sassaƙe ɗaya, sai ka ɓalla ka ɓalla ka zura shi a cikin wannan abu.
Na'am.
Kaga zai jiƙa ko?
Eh.
Samu ƙaiƙai ko kamar shi ka zuba, kullum ka rinka sha, kullum ka rinka tsiyaya kana sha, sai ka kai sati guda kana sha, walau ma ya koma ruwan shan ka sati gudan nan gashi nan dai, to za ka samu tsari insha Allah. Mutumin kuma da yake son ya gagara, ya gagara kowa, ka gane ko?
Na'am.
Ya gagara dukkan wani mai gagara, ya zamanto kangarau, sai dai ka ƙyale mutum, ba fa yanda zaka da shi. Yawa duk yanda mutum yake son ya sai ya ƙyale shi. Wannan mutumin zai ce kai wannan mutum ba mutum ba ne. An yi ta wa'insu malamai ko?
Gaskiya.
Muka je aka buga aka buga suka ce kai ai su wannan wanda anya wannan mutum ne kuwa? Anya daga abin da ya hau ƙarin su.
An riga su zama ne.
Ai abin da ya hau ƙarin suka wani ya kira ne ce wai kai mutum ne, nace me ya faru? Ya ce haba wannan al'amuran ka zo ka tarbe mana kasuwa unguwa da ka an ɗauko ka aiki. Kai sati ɗaya kawai ka zo ka fahimta mana jama'a muna son mu tahe ka da ɗiya, mun ga abin mun jefa mun ga kai gim gim.
Ba mutum.
In ce to al'amuran Ubangiji zamani na nake ci, to ya kai ya. Na ce ba abin da yake jikina, to ni na san abin da zaka kai ka ɓoye sirrinka.
Shikenan.
Yaushe ka samu rijali gaib shine ismil azam kenan.
Na'am.
Yawwa abin da yasa kuke mun kai mana suna, in kuka ji mun ce rijali gaib, duk abin da ka sani wanda abin da baka sani ba Allah zai rinka sanar da kai, kuma zaka nan ganin abin da yake ɓoye gaba ɗaya in ka zo da'ira gwajen. Duk wani abu kana kallon mutum ka san abin da ke damunsa, da kana har baki rayuwarsa, ranar mutuwarsa ne kawai Allah ba zai nuna ma ba. In ka ji an ce ismil azam, dukkan wani addu'a gaba ɗaya kawai an biya gaba ɗaya. To shi haka muke kiransa. Ana rubuta shi ƙafa 313. Sannan sai a samu jawharatul kamal a rubuta ta 313, salatul fati 313, fatiha 313, faraki nasi la ilafi 313. Duk wanda ya rubuta wannan sai kai garin gamji, kuka, gawo, kaba.
Na'am.
Ka fuskance ni?
Goruba ke.
Yawwa shi ita ce kaba. Ka duk sassaƙe dai kenan. Yau kai kuma kamar shi ya kai nuwa da shan Allah, sai a yi garin sa gabaki ɗayan su. Sai ka rinka ɗan ɗiba kana sha. Ruwan rubutun ya zamanto kamar wanda zai yawan galan guda lita kenan ko?
Na'am.
Yace galan lita?
Eh.
Lita nawa ce?
Lita 5 kenan.
Lita 5 ko? Yau wato kamar wanda zai lita 5, wanda zai galan guda. Sai ka rinka tsiyaya kana sha.
Ana kiran ka cikin waya ta ka.
Yawwa sai ya zamanto gabaki ɗaya komai da komai zaka tafi da yanda al'amuran yake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yawwa sai ka rinka tsiya ɗiba kana sha. Ka rinka ɗiba kana sha. Ka rinka ɗiba kana zuba wannan garin kana sha tsawon sati guda kenan.
Salamu alaikum.
Yana ci gaba?
Eh.
Yawwa to tsawon sati guda. Ka fuskanta ko? Tsawon sati ɗaya. Tsawon sati guda. Ka fuskance ni? Tsawon sati guda. Haka za a yi ana sha. In aka gama sai a samu zakara a yanka.
Na'am.
Wallahi mutum ko gangin hauka ake kaɗa mai sai ya ƙyale ka. Ko gangin hauka ne zai rabu da kai wallahi.
Kuma buɗi da alheri zai ta shigo ma ko ta ina.
Allah saka.
Amin amin. Allah ya rufe asiri.